To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan za a kasance tare da mu a cikin wannan shiri naku na Saƙon Gadir, wanda kuma kamar yadda kuka gani, wannan shine maudu'i na farko da muka fara tattaunawa a cikin shi wannan Saƙon Gadir. Kamar yadda na faɗi a jiya, shirin zai zo kwana 13 a cikin maudu'ai daban-daban, matsayi da kuma falala da kuma saƙon da Gadir musamman yake ɗauke tare da shi. To kuma insha Allahu zan koma ga shi malaminmu na cikin wannan shiri. Akan makalla, wannan dalilai da kuka karanto mana, wanda kuma kuka tabbatar mana a cikin littafan Ahli Sunna akan cewa manzon Allah ya tura Abubakar da saƙon Suratu Tauba, sai da ya tahiya kusa kai aka tura Imam Ali ya amshe ta, kuma har muna ganin cewa falala ce. Amma to ai kuma waɗansu mutane kuma su ko suna da maganganun da suka yi akai akan cewa eh to ai an tura Imam Ali ya je ya kai Suratul Bara'a, amma Amirul Hajj wanda yake shine a Amirul Hajji na wannan shekara to Abubakar ne. Saboda haka shi Ali rakiyar shayi ga aiki nan, in ma falala ce to Abubakar ya yi shi falala tun da shi a Amirul Hajj.
To Malam Mustapha, idan da yake yanayin lokaci kuma abubuwan da aka ce mai magana a kansa a kansu suna da ɗan dama.
Na'am. Na'am.
Amma akwai ishkaloli da aka Misali ishkali na Ibn Taymiyya da ya cewa ai idan haka ne, cewa jiya na dan nuna ishkalin da ya, amma daga cikin abin da Ibn Taymiyya ya nuna shine cewa ai idan falala ce, shine cewa ai so nawa Annabi yana barin ainihin Madina, sai kuma a naɗa waninsa, an naɗa wani zuwa gari kaza, an naɗa wani guri kaza.
Da yawa.
Amma abin da muke so shine ishkalin Ibnu Taimiyya shine abin da ake cewa qiyasun ma'al farik.
Ma'al farik.
Wato abin da muke so mu ce shine cewa Annabi yakan aiki mutane kamar yadda ya aiki Khalifa Abubakar, amma akwai aikin da yakan gagari kundila. Wato iri-irin waɗannan ayyuka ɗin na musamman wanda Allah ya san su da manzansa suka san su, idan suka zo sai a ce to ba wanda ya zai yi wannan sai wane ne?
Aiki ne na musamman.
Sai Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Kamar yadda Fatuhu Khaibar an tura khalifa na farko ya dawo aka samu matsala, aka tura na biyu haka, ƙarshe Annabi ya ce la'u'tiyanna rayata gadan rajulan. Wane ne ya ce gobe zan ba da tuta ga wanda wani, gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah, Yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu.
Allah da manzo.
Yana son Allah da manzansa kuma Allah da manzansa suna son sa. Shine wane ne?
Karrar gaira farrar.
Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wanda shi in ya je ba za a ruguza shi ba, ba za a ci nasara da shi ba, zai dawo cikin nasara ne. Shine Imamu Ali alaihi salam. Kaga ashe an saba daman ko dai aikin ya gagari kowa ko kuma tun farko ma ba ma wanda ya cancanta din sai shi.
Ko kuma ya zamanto a'a, tun farko shi za a ba.
Wannan a taƙaice ba za mu tsawaita magana akan Ibnu Taymiyya ba, amma akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin su ce na'am ai an yi tafiya don an yi maganganu sosai, suka ce ai wannan ya nuna cewa sharhin fa mutane ne nake gama su Fakhrul Razi zuwa duk sun yi sharhin su na bakin su, amma shi Annabi cewa ko ma wa mai mutum ya faɗa, shi Annabi ta ce a'a, ba wanda zai isar da wannan Sai rajulun minni.
An yarda da tahiyan ta yi. Illa rajulun minni.
Illa ana aw rajulun minni, illa anta aw rajulun minka, sai kai Annabi ko wani. Sai duk wani sharhi da mutum zai yi, yayi abinsa, amma dai ga maganar da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa.
Kenan duk wani sharhi dai Alaihi wa alihi wasallam.
Don haka ne sai wasu suka yi ƙoƙarin su nuna cewa to ai Khalifa Abubakar Amirul Hajji ya zama. Don haka sai aka tafi shi Imamu Ali ya je isar da Bara'a, amma yana ƙarƙashin shugabancin khalifa na farko a cikin wannan mausimul hajji.
Suratu Tauba,
Don haka sai aka yi hajji. A wannan magana din ne sai wasu fa manyan malamai na ahli sunna din fa suka gano akwai wata matsala. Idan muka tabbatar da wannan kuma fa akwai wata matsala da ba za mu iya yin maganin ta ba.
Za a warware.
A daga ciki akwai al-Imam al-Baihaqi a cikin littafinsa As-Sunan al-Kubra. A nuna mana wannan sha gurin wannan ibara din a gurguje. A cikin wannan littafi As-Sunan al-Kubra yake cewa qala Abu Abdullah qad nazalat suratu Bara'a qabla hajjati Abi Bakr radiyallahu anhu. وفيها إنما النسيء زيادة في الكفر، وفيها إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، فهل كان يجوز أن يحج أبو بكر على حج العرب؟
Wa qad akhbara Allahu anna fi'lahum dhalika kana kufra.
Na'am.
A cikin As-Sunan al-Kubra na Al-Baihaqi, a cikin juz'i na 5, shafi na 166, a shi wannan wanda ya zama ta haƙiƙi Muhammad Abdulkadir Ata.
Na'am.
Ka ji abin da yake faɗa, ya ce saboda wasu sun ta ƙoƙarin su ce ai a shekara an yi hajji. Mu abin da muke cewa, ijma'i na musulmi sun tabbatar da cewa lalle an tura Khalifa Abubakar da Suratu Bara'a. Ƙarshe aka tura Imamu Ali, aka ce ya karɓa, shi ne ba wanda ya cancanta daga Annabi sai Imamu Ali.
Na'am.
Wannan shine abin da yake musallam. Amma wasu sharhi ko wasu ruwayoyi su ce a'a, ai an je an yi aikin hajji, ai shi amirul hajji ne, sai ya zamanto cewa Imamu Ali ya zama ma'amur, shi ya zama amirun, amirun ya zama kaza.
Amirul hajji,
Ƙarshe bai haƙi da ya iltifati da wannan yake shafa na farko hajjin Abubakar, yake cewa Suratu Bara'a ta sauka ne kafin Abubakar ya yi hajji.
Ya yi hajji, na'am.
A cikin Suratu Bara'a ɗin nan kuma yana so ya ce kada ma ka ce a'a, to ai san da ya je hajji din irin yanda mutanen Makka suke, ai sannan Suratu Bara'a bata sauka ba. Ya ce a'a, Suratu Bara'a ɗin nan ta sauka ne kafin a tura Khalifa Abubakar, ko kuma domin sai da ta sauka ɗin ne ai aka tura a tafi.
Tabbas.
Don haka a cikinta kuma ya zo innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Wannan abin da yan jahiliya suke yi, watan Safar ya kama su ce a Safar za su yi haji.
Na'am.
Sai a dawo a ce ko kuma su maida shi Rabi'ul Awwal.
Ko kuma su maida shi Rabi'ul Awwal. Na'am.
Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman.
Aman wa yuharrimunahu Na'am.
Wannan abin da suke, Allah ya ce musu, ya ce ziyadatun fil kufr, ai ƙari ne a cikin Kafirci ne kan kafirci.
Akan kafirci. Ya Allah.
Sai ce idan ka ce khalifa ya je ya yi wannan hajji din ba kana nuna cewa fa ya yi hajji domin Annabi bai ba a taɓa yin hajji ba a musulunci ko sai da Annabi ya zo wannan hajjin wanda shi kaɗai ya ce kuma khudhu anni Manasikakum.
To kana Manasikakum.
Yana yi suna kallo suna tambayarsa.
Na'am. Kenan ko in ya tabbata haka ne, to yayi ba irin manasikil hajji.
In ya tabbata kenan yayi hajjin kafirai kenan. Haka al-Imam al-Baihaqi yace kaga wannan ku ai da matsala ko?
Na'am.
Yace fa hal kana yajuzu an yahujja Abubakar ala Hajj al-arab?
La.
Anya ko zai halatta a ce Khalifa Abubakar ya je ya irin hajjin Laraba? Kaga anan yana gaya mana waqad akhbar Allahu anna fi'lahum dhalika kana kufra. Allah ya ba mu labarin wannan aikin nasu ba kafirci ne.
Kafirci ne.
Ya zai ku ce khalifa ya ce maimakon ku ƙoƙarin me kenan, me yake nufi? Maimakon a barwa wannan, a yadda da wannan falala ce ta Imamu Ali, babu mai ita sai shi, kuma ana ƙoƙarin a jingina wa khalifa kafirci.
Yadda. Wato ana so a angaje ma gyangyaɗi a babaci.
To shine abin da yake nuna wannan. A taƙaice za mu bar shi daga wannan magana din, sai mu shiga kuma wani mawdu'in daban insha Allah.
To insha Allah, akar makalla, muna godiya sosai da ita wannan isharar, duk da dai kun dai mana bayani a dunkule. To insha Allah ya sai zamanto malam har yau kuma yana daga cikin abubuwan da ake faɗin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da zai bar wannan duniya ya yi wasiya ne akan cewa a riƙe Alƙur'ani da iyalan gidan shi. To ban san kuma malam me za ku ce mana akan ita wannan matsalan ba.
To shi ma Malam Mustapha dai nurun ala nur ne.
Na'am. Na'am.
Wato kamar yadda malamai suke faɗa, ko wancan hadisin kaɗai muka tsaya muka ce bayan Annabi babu wani mutum da ya kai matsayi da martaba da fifiko da falala da mukami a wajen Allah da manzansa irin Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am. Alaihi salam, na'am.
Wannan kuma ba da ra'ayinmu ba, da ra'ayin yadda ya zo a cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa wasallam.
Kuma maluma suka rubuta.
Yawwa, muka ce wancan hadisin yana nuna khalifanci na Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Mun sha faɗa a irin wannan shirye-shirye cewa hadafinmu na wannan shine cewa ba muna nufin mu dawo da jiya yau ba ne, a'a.
Na'am.
Da yake al'amari ne yake da alaƙa da tafiyar mu ta yau da kullum.
Na'am, kuma mafita ce, na'am.
Al'amari ne yake da alaƙa da addinin mu.
Na'am.
Al'amari ne da rayuwar mu kacokan duniya da lahira ta ɗoru a kansa, domin a bisa wannan al'amarin aka zo ana cewa Shi'a kafirai, a bisa wannan abubuwa ake cewa Shi'a kafirai, ake kafirta Shi'a.
A kansa, na'am. Ya halatta jininsu, na'am.
Saboda me? An sha kashe mutane akan cewa sun fifita Imamu Ali akan kowa banda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai a ce Shi'a ne, a kashe su.
Waninsa. Na'am.
Muna da dalilai da dama inda aka kakkashe bayan Allah saboda menene? Sun ce Imamu Ali ya fi kowa.
Saboda fifita Imamu Ali, na'am. Na'am.
Muka ce wannan al'amari ko to tun da yau ɗin nan yana da ta'allake da rayuwarmu, masu kafirta wannan suna nan suna ci gaba da kafirtawa.
Har yanzu akwai su,
Wajibi ne mu fito mu gaya wa al'umma cewa wannan abin da muke yi ba ra'ayinmu ba ne, addinin ne. Naku da kuke kuna kafirta shi a shine biɗa, shine da khil, wani abu da ba addini ba kuka zo da shi kuke yi.
wanda shigowa Da shi aka yi.
Kuna kuma magana akan cewa addini kuke. Wa illa a gurin Allah, mun ji ga magana ta ahlus sunna, babu wani mutum a sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wanda hadisai ingantattu masu yawa suka zo akan falalarsa sai Imam Ali alaihi salam.
Alaihi wa sallam, na'am. Kamar Imam Ali alaihi salam, na'am.
A cikin wannan bayanai na falala din za mu ga akwai hadisu thaqalaini wanda ya haɗe Imam Ali da sauran ainihin imamai na ahlul bait alaihi salatu wassalam, wanda shi ma wannan hadisi na thaqalaini din a Shi'a tana magana a kansa.
Da kuma sauran Alaihi salam,
Ana iya nuna mana wannan littafin, aƙida ce ta musulman duniya. Bari mu ji abin da Shi'a suke faɗa. Wannan littafi ne Alkafi, a Usulul Kafi, wanda yake a cikin mujalladi na ɗaya da na biyu ne a haɗe. A cikin wannan littafi ɗin, a mujalladi na ɗayansa yake kawo mana doguwar magana ce, ya faɗo yadda falalolin Imamu Ali, annabi ya ce maka kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, amma da ya zo ne ya ƙala inni tarikun fikum amrain in akhadtum bihima lan tadillu kitab Allah azza wa jal wa ahla baiti itrati ayyuhan nas isma'u wa qad ballaghtu wa qad ballaghtu innakum satariduna alayya al-hawda فأسألكم عما فعلتم في الثقلين والثقلان كتاب الله عز ذكره وأهل بيتي فلا تسبقوهم فتهلكوا ولا تعلموهم فإنهم أعلم منكم. Wannan magana ce ta zo a littafi na Shi'a cewa menene Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ce haƙiƙa ne, wato wannan fa lokacin da Annabi zai bar duniya ne.
Na'am, kai kaman wasiya da yake ma al'umma.
Wasiya ce yake cewa idan na bar duniya ɗin nan, in kuna son ku tabbata akan abin da na zo da shi, in kuna son ku tabbata akan wannan abin da na zo da shi ba tare da kun bata ba, ku me za ku yi?
Garanti ma manzo Allah ya ba mutane.
Sai ya ce ku riƙe abu guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana.
gidansa.
Ya ce lan tadillu ma fi ku in akhadtum bihi ma lan tadillu, mutukar kuka riƙe su. Me kuka riƙe su? In za ku karɓa addinin, ku karɓa daga ahlul baiti. In za ku karɓa addinin, ku karɓa daga Qur'ani. Qur'anin nan me ahlul baiti suka ce, ya suka fassara mana Alqur'anin nan, sai mu karɓa. A nan ne za mu dace mu tsira, mu tafi hanya as-siratal mustaqim, hanya dodar wacce ba za a ɓace ba.
Mustaqim,
Haka Annabi ya ce lan tadillu, har abada ba za ku ɓace ba.
Kaga manzo Allah ya ba ma mutane garanti.
Manzo Allah ya gama baya mana fita. Duk tun mutum ya je ya gama zancensa, ya ce ibnu wane, ibnu wane, ya faɗi duk wanda ya ga dama, mu kuma mu ce masa Annabi ya ce mu ba ahlul baiti.
Ga waɗanda ya ba mu garanti.
Ya ce mana Shekul Islam Ibnu Taymiyya ya ce, mu ce Annabi ya ce.
Tofa.
Ba shi kenan ba, sai a ga waye ahlus sunna, waye ahlul biɗa. Kullum sun cika mutane gari biɗa, biɗa, shi a kafirai ne su taro.
Shi kuma Shi kuma nafsu Ibnu Taymiyyah da kanshi ma, shi kanshi biɗa ce.
Shi kansa biɗa ne.
Shi kanshi biɗa ne, ya Allah.
Saboda haka gashi shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana.
Alihi wasallam.
Wannan a littafin shi a yazo. Wataƙila ya kaga daga babu ce ai ka ji littafin ku ne shi a kaza kaza.
Na'am, a littafin ku ne.
Zan gaya maka littafin ahlus sunna. Haka kamar yadda muka faɗi wancan abu ne mu da muke faɗa, aƙida ta Shi'a, aƙida ta makarantar ahlul baiti, aƙida ce wacce musulmin duniya sun yi ijma'i akan ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sai dai wani ƙiyayya ko kuma son rai ya kyau
Sai dai wajen ƙiyayya a faɗa hadisin na Annabi a yi fatali da shi.
Ya Allah.
Annabi ya ce inni tarikun fikum thaqalain, kun ce salafu. Mun ce ahlul baiti, kun ce salafu.
Ana cewa ga iyalan manzo Allah, kai kana salafu.
To mun faɗi ahlul baiti, kun ce salafu. Ka gani yake cewa fa as'alukum, yake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wannan abubuwan da in kun riƙe ba za ku bata ba su ne littafin Allah mabuwaye mai girma da ɗaukaka da iyalan gidana, tsatso na, itira ce itira, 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 tsatso. Sannan yake ce ayo ya ku mutane, isma'u, ku ji, Wa qad ballagtu, ku ji na isar muku fa. Na isar muku fa, annabi ya ce na isar muku fa.
Na'am. Na'am, manzo Allah na jidda nauyin Na'am.
Yawwa. A ranan satariduna alayya alhawza, ranar alkiyama za ku zo ku riske ni gaban tafki. Sai wato sharaɗi tiket ɗinka da za ka shiga ka sha tafkin nan shine fa as'alukum amma fa'altum fi thaqalain.
Na'am.
Zan tambaye ku a ranar gobe kiyama, ya kuka aikata da thaqalain ɗin nan?
Na'am.
Shin kun riƙe Qur'ani da Ahlul Baiti, ko ku a'a kun ce a'a mu Qur'ani kaɗai za mu riƙe, ko kuma a'a kun ce a'a ku as-salafu ne, ko kuma kun ce ku wahabiya ne?
Na'am. Ko kuma ya aka yi? Na'am. To fa. Sabuwar magana.
Kowa zai amsa wannan tambaya ɗin a gaban tafki, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kakka ce littattafan Shi'a ne, za mu zo za mu gaya maka littattafan sunna ɗin insha Allahu ta'ala.
Na'am.
Yake cewa wasaqalani, nauyaye guda biyu su ne menene?
Na'am.
Su ne kitabullahi jalla zikiru, littafin Allah ambatansa ya ɗaukaka, wa ahlu baiti, da iyalan gidana, fala tasbiquhum fatahliku, kada ku gabace su, ku zo ku ce za ku shige gabansu, ku bar su a baya, ce fatahliku, sai ku halaka.
Na'am. Na'am. Saboda su ne suka san hanya.
Su ne wala tu'allimuhum, kada ku ce za su sanar, ku sanar da su, su ce hukuncin Allah kaza ne, ku ce a'a.
Na'am. Fa innahum a'lam. Na'am.
Ku ce su ce Allah, ku ce su ce addinin nan ga yanda yake, sai ku ce a'a ga yadda yake.
A ce ga wani kuma shi ma ai kaza ce. Na'am.
Sai annabi yake cewa fa innahum a'lamu minkum, sun fi ku sani, sun fi ku sani, su suka gaji ilimi din.
Na'am.
Ka gani wannan a cikin littafi ne na Shi'a, Usul Kafi, a cikin mujalladi na 1.
Na'am. Na'am.
Hakanan dai ita iri-irin wannan magana ɗin ta zo a cikin dai wannan Kafi ɗin a mujalladi na 2.
Na'am.
A mujalladi na 2 shi ma akwai wata 'yan nukuta a ciki, ita ma ba zan tsawaita magana a nan ba, dan ne ƙoƙari na karanto wani abu daga da littattafai na Ahlus sunna ɗin.
Na'am. A ku je ga littafan ahli na'am. Na'am.
Shi ma ya kawo, bayan ya kawo ruwaya wa adna, barin tsallake in je can wajen gurin ɗin da yake faɗa, yake cewa faƙala allazina qala, na'am, faƙala الذين قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في آخر خطبته يوم قبضه الله عز وجل إليه: إني قد تركت فيكم أمرين لن تضلوا بعدي ما إن تمسكتم بهما كتاب الله وعترتي أهل بيتي، فإن اللطيف الخبير قد عهد إلي أنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض كهاتين وجمع بين مسبحتيه.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
ولا أقول كهاتين وجمع بين المسبحة والوسطى.
Na'am.
كاغني كو أها فتسبق إحداهما الأخرى.
Na'am.
فتمسكوا بهما لا تزلوا ولا تضلوا ولا تقدموهم فتضلوا.
Na'am.
Anan aka ce annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce menene su da Ahlul Bait da alqur'ani, sai ya hada sababa ɗin nan.
Na'am. Na'am, manune kenan.
Waɗannan 'yan yatsu guda biyu, sai ce kamar waɗannan.
Na'am.
Sai ce ba zan ce kamar haka da haka ba, kamar wannan ɗan yatsan da wannan ba, domin ɗaya fi ɗaya girma.
Na'am. Na'am.
La, su da Ahlul Baiti haka suke, daidai suke.
Daidai daidai za su zo. Na'am.
Ba zai yiwu ka bi Ƙur'ani ba Ahlul Bait ba, ba zai yiwu ka bi Ahlul Bait ba Ƙur'ani ba.
Na'am.
Dole ne a tafiyar ka sai ya zamanto cewa Ƙur'ani da Ahlul Bait kake bi, domin su Ahlul Bait sun gaya mana su kuma ba sa faɗar abin da ya saba da Alƙur'ani.
Bi kake tafe da su. Na'am.
Su suna fassara mana Ƙur'ani ne, suna nuna mana Alƙur'ani ne, suna mana bayanin Alƙur'ani ne, suna shiryar da mu ne da shirya ta Alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Ani, na'am.
Ka gani ko?
Na'am.
Wannan takaici kaga haka ya ce, haka haka suke. Shine wannan ya ce kuma idan kuka yi riko da su ba za ku taɓa zamewa ba, ba za ku ɓace ba.
Na'am.
Kada ku gabace su ya zama kun bar su a baya, kun haye, kun ɗare ku ne, ya ce sai ku ɓace.
Na'am.
Wannan ya zo kenan a Usulul Kafi, ba shi kaɗai ba ne abin da ya zo, amma littafin Shi'a ne, ba sai mun ta kawowa da yawa ba, ba shi ake buƙata ba ko yanzu ana so saƙon ya isa.
Na'am. Almuhimmu dai saƙon da ya isa.
Akwai ijma'i ne na al'ummar musulmi cewa da annabi zai bar duniya, abin da ya bar mana, wasiyar da ya yi mana a ƙarshen rayuwa, wannan iya wannan mustawa ɗin, wa illa ba a ƙarshen rayuwa ba ne, tun farkon saƙo na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa a bi Ahlul Baiti.
Na'am. Na'am. Ya yi wasiya. Na'am. Ya yi ta ba da umarni. Na'am.
Amma illa iyaka yanzu shikenan, yanzu mu tsaya.
Hadda akal a ƙarshen rayuwa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi mafi ƙarancin abin da za mu faɗa da zai bar duniyan nan.
Alihi wasallam ya ce ga wanda za a yi.
Sai ya ce to idan na tafi ba zan bar ku kara zuba ba. Ba zan bar ku haka nan ba ku da jagoranci ba, ba ku da shugabanci ba. A'a, akwai shugabanni. Shi isa a wata riwaya ɗin ya ce musu khalifofi. Saboda kada ka zo ka iskali, la ya ce ai sakale ni kitaballahi wa itrati ahal, ai yana nufin a so su, dan haka san ahli baiti wajibi ne.
Wajibi ne, kuma mu ma muna son su.
La, A ce ai a bi su, kada a gabace su, sai a halaka. Shi yasa idan muka ga wannan riwaya din, bari na dan nuna yan riwaya da ta ce khalifa ta yi ɗin nan a littattafai zan fara nuna littattafai na Ahlus sunna.
Na ahli sunna. To, insha Allah.
A cikin wannan littafi, Malam Mustapha, minti nawa muke da shi ne?
Eh, to ina jin kaman akwai dan kamar minti 9 haka.
To kamar minti 9 ko to ba matsala, za mu iya dan nuna wasu abubuwa.
Insha
Anan yake cewa a wannan kitabu sunna lil Hafiz Abi Bakr Amr ibn Abi Asim ad-Dahhak ibn Mukhallad ash-Shaybani.
Insha Allah. Kuma ya mama littafin shi take Kitabu sunna.
Yawa, sunna. Sunna ce, sunna ce, ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan bawan Allah yana daga cikin ainihin na farko farkon sun da shekara ta 200 a cikin, wato kaga kenan yana cikin karni na uku, shekara ta 287 a wannan yayi wafati. Kaga ka gani wannan bawan Allah din aka ce wa ma'ahu Zilalul Janna fi takhrij sunna bi qalami Muhammad Nasiruddin Al-Albani. A taƙaice dai wannan littafi din Wahabiyawa ya ɗauki hankalinsu, ko tunda zama Al-Albani gashi.
Na'am, su suka hadda rubutun su.
Al'alamatul Albani sun zo sun abin nan. To a cikin dai wannan littafi din Al-Maktabul Islami suka buga wannan littafin, na'am, a 1980 kenan, a taba'atul ula. A wannan littafi din a cikin shafi na 642, a hadisi mai lamba 1548, ya jero sanadinsa an Abi Asim. Kaka wawa ya taho da ya zo a nan ya kawo ya ce an Alqasim ibn Hassan an Zaid ibn Thabit. Zaid dan Thabit wane ne?
Wanda yake sahabin manzon Allah ne mai girma.
Sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Yarfa'u qala inni qad taraktu fikum al-khalifatayn ba'di, kitab Allah wa itrati, innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. A cikin wannan a gaba ma ya ƙara kawo nan, bari mu fasara, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce na bar muku nauyaye guda biyu, taraktu fikum al-khalifataini, na bar muku khalifofi guda biyu, na bar khalifofi guda biyu a cikin ku. Wato da zan bar duniya ɗin nan ba zan bar ku hakan nan ba, sai na sanya muku wanda za su zama khalifofi na. Khalifofin nan su wane ne? Su ne Alqur'ani da kuma itira, itira, itira wa itrati, da tsatsona.
Tsatso, na'am.
Da haka duk wanda ka ce shi ne, sai mu ce to yana ɗayan biyu, ka gaya mana. In ka ce sai shi ne, sai mu ce to shin shi Ƙur'ani ne ko itira ne?
Tsatson manzon Allah ne?
In ka tabbatar mana da wannan, sai mu ce sadaqallahu al-aliyyul azim, intaha. Ka gani ko? Saboda haka yake gaya mana a nan gurin. A dai ƙasa dai ya kawo cewa akwai irin wannan, yake cewa haddathana Abubakar, haddathana Abu Dawud, Amr ibn Sa'ad, haddathana Sharik an Rakin عن القاسم عن زيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني تارك فيكم الخليفتين من بعدي. Bayana ya ce idan na bar duniya, da zarar an fasa kukan manzo sallallahu alaihi wa sallam, na'am, ya koma ga ramar Allah ta'ala, wane ne khalifa?
Waɗanda za su zamanto khalifofi, Su waɗannan da manzon Allah.
Alqur'ani da ahlul baiti. Alqur'ani shi ba za mu iya magana da shi ba, amma akwai waɗanda suke istintaƙin Qur'ani, suke sa Qur'ani ya magana ta gurinsu.
Ko a iya a ce Alƙur'ani mai magana.
Alqur'ani mai magana su ne ahlul baiti.
Ahlul baitin nubuwa.
Za mu je mu tuntuɓa, sai su gaya mana mai Allah yake so, waccan aya me ce ma'anarta. Sai su yi mana sharhi, su gaya
Nan da Allah ya ce kaza, me yake nuhi da shi?
Sai su gaya mana ga yadda annabin yake, ga yadda addinin yake, sai mu karɓa daga gare su. Yake kuma ba za su taɓa rabuwa ba, lan ya fitarika har abada.
Ba za su rabu ba. Kullum duk inda kaga Ahlul Baiti, duk wanda inda kaga Ahlul Baiti to akwai Qur'ani, duk inda kaga Qur'ani akwai Ahlul Baiti. Idan ka ji an raba aka faɗi wani abu, to wallahi ka ce da akwai matsala, ka ce bid'a, bid'a aka zo da ita.
Da an kawo abin da ya saba ma Alƙur'ani.
Da ka ji an raba, wallahi bid'a ce aka zo da ita. Bid'a ce aka zo da ita. Sunna din ga sunna din ga yadda take. Ga sunna din ga yadda take.
Sunnan ta hakika shine Qur'ani da iyalan annabta.
Sunna ɗin ga yadda take, Qur'ani da iyalan gidan manzon Allah shine sunna, shine kiran da muke cewa mu koma ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu daina kafirta waɗanda Allah ya nuna da manzansa suka nuna mana hanyar su ita ce hanya.
Da iyalan.
Amma yau ba wahabi zai fito zai zagi Imamu Ali sai ya kwana lafiya. Haka ne ko?
Na'am.
Zai zagi Imamu Ali sai ya kwana lafiya, zai zagi hanya ta Imamu Ali ya kwana lafiya. Amma kai daga ka ce falalar Imamu Ali, falalar Ahlul Bait, sai a ce Shi'a.
Tun baka zagi kowa ba, baka kai dai Alal baitin ma kake faɗin matsayin su.
Baka zagi kowa ba fa. Kai kawai Yanzu kaga abin da muka faɗa shikenan. Wani daga ka ce Ali zai ce Shi'a. Alhalin sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama shine mu faɗi wannan. Annabi ya ce wanda bai ji bai isar wa wanda ya ji, wanda yake nan ya isar wa da wanda baya nan. Wannan sako da muke faɗa haka annabi ya ce wanda yake nan yana wai a lokacin da ake faɗa waɗannan abubuwan, suwa aka gaya wa ne?
Wanda duk ya jiya to ya isar. Sahabai ne.
Sahabbai ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tara su yake musu wannan bayanin, ya ce kuma falyuballigi shahidu minkum al-ghaiba, wanda yake nan na gaya masa, ku sahabbai na, to ku fa gaya wa yan baya da waɗanda ba sa nan na faɗa, ku gaya musu.
Minkum al-ghaiba, na'am. A isar. To fa kai ka ce manzon Allah ya riƙe alƙawari da su.
Abinda annabi ya faɗa kenan. Yau an wayi gari ga yadda al'amarin ya koma. Ka gani ko ta baitin Abul Ala'il Ma'arri da yake wannan da yake kawo irin waɗannan abu, idza wasafa ta'iyya bil bukhli madiru wa ayyara qussan bil fahamati baqir wa ya ce La ilaha illallah.
Hace fa ya mota zur innal hayata zamimatun.
Abinda aka wayi gari kenan. Wai marowaci ya ce mai kyauta marowaci.
Kai da a bisa gaskiya kuma kai
Zambuli kakan marowata sai ya kalli mai hannun kyauta masa Ne.
ya ce mai kai marewaci. Ajaban.
Kaga akwai abin mamaki. Yau haka muka zama, wanda suka riko da sunna sai yan biɗa suka ce su ne ahli sunna. Duk wanda ya riƙe sunna sai su ce masa dan biɗa.
Mu kuma za mu ce Allahumma ajilli walikal faraj.
Allahumma ajil walil faraj wan nasr wal afiya. Muna ga yawa cewa a koma ga sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wannan littafi din da ba wannan magana kadai ba, ya kawo wannan din, sannan muna iya ƙara gangarawa wani littafi din. Kaga nan ya ce khalifatai ko? Ya ce khalifatai a nan. Za har dilala ɗin hadisi ɗin dama ta bamu za mu faɗa.
Bai wuce dai kamar minti 2 ba hakan.
To ba matsala, zan iya nuna ai wani littafin ko da ko guda ɗaya ne ko?
Na'am, ana iya a nuna mana, Na'am.
Yawwa, zan iya nuna ko da littafi. Muna iya komawa Musnadu Ahmad.
Shi dai
Musnadu Ahmad bin Hanbal. Sai gashi zamu ji a cikin wannan al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, wanda ya aka haife shi shekara ta 164, ya yi wafati shekara ta 241, ta haƙiƙ ɗin Ahmad Shakir. Shi ma a cikin wannan, a cikin juz'i na 10, ga sunan Darul Hadith su ne suka buga littafin a shafi na 184. Amma abin da ya fi muhimmanci lamba hadisin. Lamba hadisin ta fi muhimmanci, shine hadisi mai lamba 11499. Yake cewa haddathana Ibn Numair حدثنا عبد الملك ابن عبد الملك حدثنا عبد الملك ابن أبي سليمان عن عطية العوفي عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني قد تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا بعدي الثقلين أحدهما أكبر من الآخر كتاب الله هو كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض وعترتي أهل بيتي ألا وإنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض. Wannan ma iya wannan fakira din wa innahuma lan yaftariqa, su Shu'aib al-Arnaut da suka zo kwanan nan 'Yan abokanmu na zamanin nan suka zo suka ce a ai iya lan ya fita riƙa ɗin nan ƙari ne, amma sun yadda dai can annabi ya bari, ya ce ya ban mana, da ya ban mana kuma bai ce mutlaqan ba, ko bai ce lan ya fita riƙa ba, ai ta ya ce mana inni tarikun fi kuma tsakalin, bai ce a zuwa lokaci kaza ba ko a yanayi kaza, mutlaqan ya gaya mana. Dan haka ko bai faɗa ba, ma'anar ta inganta. Mai tahqiqin wannan littafi ɗin, Ahmad Shakir, ya ce isnaduhu hasanun li ajli al-Aufi, wai shi saboda Aufi. Inda za mu samu lokaci da mun yi magana akan Atiyatul Aufi ɗin nan. Atiyatul Aufi ɗin nan, me isa suke cin zarafinsa dai har ta kai wai sun sako shi daga sahih, wasu ma suka ce da'if ne?
Wasu sun ba shi hasan.
Yawa. To yanzu dai ala ayyi halin hadisin sa yake ma za a kafa hujja da shi. Shine menene? Saboda almajiri ne na Ibnu Abbas, sannan yana da tare da shi da Ibn Abbas su ne farkon wanda suka ziyarci Imam Husaini ziyara ta 40. Afuwan, ba Ibn Abbas nake so na ce ba, Jabir bin Jabir bin Abdullahi al-Ansari.
Jabir bin Abdullah.
Su ne farkon waɗanda ya Atiya ya wa Jabir jagoranci, ya ne masa jagora.
A taƙaice da
Yawa, babban laifinsa yana daga cikin waɗanda ba su yarda da kashe Imam Husaini ba, har kuma suka je suka ziyara 40 tare da ubangidansa Jabir dan Abdullahi. Yana daga cikin laifukan Atiyatul Aufi.
To malam, muna godiya sosai da wannan karatu da aka shayar da mu, fatan Allah ta'ala zai samu amfana da shi. To kuma masu kallon mu, da fatan mu duka za mu amfana da shi wannan karatun da muka sha yau. Kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu buɗe layi mu je taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba, sai a kasance tare da mu.
Ku zo mu gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa nai sun sani. Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa nai sun sani. Da farko na kira ka Allah mai gafara, ya sattaro Allah ka yi mana sutura, ya gafaru Allah ka yi mana gafara. Ka ban iko mu dabbiru in san damar kira na al'umma, kansu san Imam alƙofar sani. Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa na sun sani.